Ba dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan jajirtaccen ɗan jarida, Comrade Alhaji Ahmed Isa Koko. Allah ya ji kansa da rahama, Allah kuma ya yafe masa kurakuransa. Ayyuka da ya na taimakawa ƙasa Najeriya da kuma duniya gabaki ɗaya, wato duniyar Hausa, ba abun da za mu ce sai dai Allah ya biya shi. Masha Allah.
Ok, a cikin jawabin da ka bayar, ka yi jawabi kan yadda yake ba da gudunmawa musamman adabin Hausa. Yauwa, inda kai maganar ya kamata a ce an bibiya ayyukan da yi har ya shiga tarihi, kundin tarihi. Za mu so ka mana ƙarin haske akan wannan.
Dalilin da ya sa na faɗi haka, saboda ba a nan Legas kaɗai ake sauraronsa ba da kuma wannan littattafansa ba, ana sauraronsa a ƙasar Arewa gabaki ɗaya. Wasu gidajen rediyo suna karɓan takardunsa su nishaɗantar da mutane saboda su nishaɗantu. Don haka nake ganin ya kyautu a ce a yadda ya ba da gudumawa na wannan adabi na Hausa, da yawa Hausawanmu mafi yawansu a Hausa suke ji amma ba su san aduba ba, amma dalilinsa da yawa suka san me adabi na Hausa, wanda idan aka yi Hausawa za su ji daɗi sosai. Shi yasa na ce ya kyautu duniyar Hausa, wato duk gidajen rediyo, su saurara sosai, su nitsu da ainihin a littattafansa da rubuce-rubucensa domin su tsatsakulo wasu bayanansa na wannan wanda ya na ci gaban Hausa gabaki ɗaya.
Kana ganin akwai buƙatar sauran ma'aikata da ke baya ga shi su ƙara yin himma? Sannan kuma kana ganin kafafen yaɗa labarai da suke yaɗa labaransu a Hausa a Legas yanzu sun wadatu kuwa? Na kayi maganar babu kamar shi idan ana maganar wannan ɓangare.
Hakika mun yi rashi babba, ba don komi ba na ce babu kamansa. Da zarar lokacin da zai fara waɗannan maganan Kukan Kurciya ko makamantansu, a taƙaice iyalanmu gabaki ɗaya barin abubuwan da suke domin su saurare shi. Ainihin 'ya'yanmu da yaranmu, ko akwai da yawa waɗanda ba su san shi a zahirance ba, amma ana ce Alhaji Ahmed Isa Koko, sai ka ji an ce mai Kukan Kurciya da makamantansu. To kaga a taƙaice zan ce har yanzu ba mu samu kamansa ba. Muna fata Allah ya kawo mana wanda zai maye mana gurbinsa. Amma ina gaya wa al'umma, gidan rediyoyin Hausa waɗanda suke Najeriya da ƙasashen waje, ina roƙonsu don Allah su duba wannan al'amari nasa, wanda a wannan bayanai da yake yi a wannan littattafansa, a ce an sa shi a kundin tarihin a duniyar Hausa, saboda ya ba da gudumawa wanda gudumawarsa za ta yi amfani daga nan zuwa shekaru ɗaruruwa gaba.
Mai magana? Mai magana?
Wani kira za ka yi musamman ga 'yan jaridu da ke tasowa a yanzu?
Alhamdulillah, a kiran da zan yi wa 'yan jaridunmu, su riƙe aikinsu riko na gaskiya da amana. A wannan Isa Koko, bayanan da ake yi a kansa ba don komi ba ne ya ɗaga shi gaba, saboda rikonsa da gaskiya da amana, kuma bai ya riƙe mutane a zuciya. Don haka 'yan jaridanmu, don Allah ina roƙonsu, da na nan Najeriya da na kuma duniya gabaki ɗaya, su kasance ba masu saurin fishi ba. Akwai wanda idan ya yi tambaya, wani ya mayar masa da martani, zai nuna kaman ko bai nuna ya faɗa ya furta a baki ba, zai nuna ransa, fiskansa ta nuna kamar ransa ya ɓaci. Ina roƙon 'yan jarida don Allah su san aikinsu, su jajirce sosai a sau da ƙafa, su kasance masu aiki ne a kan ayyukansu, kar su kauce.
To, muna godiya. Mai magana?
A sunana Ambassador Alhaji Aminu Gwani Yakubu, Santurakin jihar Lagos, a sarkin Alaba Suru, a madadin sarkin sarakunan jihar Lagos, Alhaji Ali Kabiru Garba. Ina.